Ilahu ya yi ma abin da ka so don mai maka. Ga na su mai laka Matawalle lalle zan baje hajata.
Ga zakin maza, Ga namijin maza, Raba gardama, gwamna Zamfara sannu da ƙoƙari.
Matawalle. Gambo dodo.
Yayin da jirgin yaƙin neman ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC ya ci gaba da rangadi jihar nan bayan hutu na wani ɗan ƙanƙanin lokaci, ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi ita ce ƙaramar hukuma ta farko da jirgin ya ziyarta. Jirgin yaƙin neman zaɓen dai ya samu gagarumin tarbo daga dandason magoya bayan jam'iyyar ta APC waɗanda suka yi dafifi a ƙauyuka da garuruwa da ke wannan yanki don yi masa lale marhabin.
Dai gaskiya mata su
To, sun da tara mata.
Wali. Wali. Akwai ƙuri'a dan dama ƙuri'a ga mata take.
Ya hankali, ya hankali.
Amma dai ai a sai dai su kara za a yi kasuwa ɗin.
To ɗauka za ka ɗauka. Na gode.
Kayan ga sun gyara. Ya tafi ta yi kyau wallahi.
Yayi yayi yayi.
Gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan takarar gwamna ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC a zaɓen da ke tafi, Alhaji Bello Muhammad, wanda ya jawabi ga dandason magoya bayan jam'iyyar a garin na Shinkafi, ya jinjina musu bisa wannan ƙauna da goyon baya da suka nuna masa, tare da jaddada cewar yana tare da su. Gwamnan ya jaddada aniyarsa ta tabbatar da gaggauta kammala aikin ginin ƙasaitacciyar asibitin nan da gwamnatin jihar ke ginawa a garin Shinkafi da kuma ƙara haɓaka sha'anin tsaro a yankin matuƙar haƙarsa ta sake zama gwamna ta tabbata.
Abdul, bari turowa. Bari turowa, bari turowa.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi ya bayyana ƙwarin gwiwar da yake da ita cewar jam'iyyar ta APC ita ce za ta lashe dukkanin kujerun da za a yi takara a kai a zaɓukan da ke tafe.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron dai sun haɗa da shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, da Sanata Sahabi Alhaji Yawo Ƙaura, waɗanda su ma suka jinjina wa al'ummar yankin bisa wannan gagarumin tarbo da suka yi wa tawagar, tare da yin kira gare su da su ɗore da hakan ta hanyar zaɓen ɗaukacin 'yan takarar da jam'iyyar ta tsayar a lokacin zaɓe. A lokacin wannan gangami dai, wasu shugabannin jam'iyyar PDP a matakin mazaɓu sun sanar da matsayarsu ta ficewa daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC.
Wannan tawaga dai ta kai gaisuwar ban girma a fadar mai martaba Sarkin Gabas na Shinkafi, Alhaji Muhammad Makwashe Isa.
Jihar Zamfara ta daɗe bata ga haka ba. Muna cikin mota, tsohon gwamna Abdulaziz Yari yake ce mun tun 1999 ba a taɓa samun haka ba a Shinkafi, dai a samu wanga haɗin kai na kowa ana tare wuri guda. Wannan addu'o'in ku ne da kuma fata alheri da kuke a koyaushe na cewa jihar Zamfara Allah ka mata zaman lafiya. To duka shugabanni don mun yadda mun zama abu guda akan addu'o'in da kuke yi ku shugabanni. Yanzu ta rage gare ku uwaye ku ƙara ƙarfafa mu da shawarwari da kuma addu'o'i domin wannan haɗin kan da Allah ya ba mu ya ɗore har 'ya'yan 'ya'yanmu. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne gare mu gare ku. Domin yanzu kowa hankalin shi ya kwanta kuma jiha za ta ci gaba insha Allah. Martaba, mun zo nan domin ƙaddamar da kamfen na zaɓen gwamna da 'yan takarkarunmu tun daga shugaban ƙasa har ɗan majalisar jiha. Mun je mun sallami mutane saboda yanayin lokaci, muka zo nan mu yi gaisuwa ta ban girma kuma ka yi mana addu'a, ka sa mana albarka kwanan tafiyar da muke ciki, ka kuma ƙara dagewa da kai da al'umma ku domin ganin cewa duk waɗanda bayan Allah da sun ka haɗa fuskokinsu tare da kai ya kasance sun samu nasara wannan lokaci insha Allah. Shi ne muka zo domin mu nemi tubarakinka da kai da masarautarka da malamai da sarakuna da duk wani ɗan garin wannan gari na Shinkafi da kewayenta. Shi yasa muka ga cewa mu zo mu gaishe ka, mu yi maka kuma godiya akan al'ummar ka sun fito sun tarbe mu haƙƙun, wanda alhamdulillah tun da muke zuwa da gaskiya kamfen ba mu taɓa ganin taron da aka yi irin wannan ba. Don haka muna godiya ga al'ummar garin Shinkafi, muna godiya, sai a ƙara yi mana godiya gare su. Martaba, ba zan ɗauki dogon lokaci ba saboda mutane su koma, akwai sarakunan da suka zo daga garuruwa. Kamar da ce mun zo mu yi godiya kuma mu nemi addu'a kada kai da sauran sarakuna. Mun gode, Allah saka da alheri.
Jihar Zamfara, Allah ya zamani sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan fada tamu kuma a karamar hukumar tamu. Mai daraja gwamna da kai da tawagarka, Abdulaziz Yari, sarkina, Mamuda, ƙanina, Tinaka, ƙanina, da sauran jama'a duka, yan uwa, tawagar da ka zo, akwai ɗiya, akwai ƙanne, to duk ina muku sannu ku da zuwa. Ina muku sannu ku da. Ai mai daraja gwamna, ai komai ya yi daidai insha Allah. Abinda muka roƙo Allah maɗaukakin sarki kai mu ranar jefa ƙuri'a. Insha Allah rabbi da ka nema a yi addu'a kanka da nan har zuwa zaɓe. Insha Allah rabbi. Kuma da yardar Ubangiji za ka ci nasara. Domin kyakkyawar sahiya tun da ci gaba. Insha Allah rabbi, wannan haɗewa da an kai na ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda yanzu babu wani ɓangare duk zama ake an haɗu ake a zaɓe. Saboda haka ina ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina nan ina addu'a insha Allah har zaɓe. Ni da uwayen ƙasa da mallamai na, limamai da mallamai birni da ƙauye, insha Allah rabbi za a ci gaba. Kafin ranar zaɓe a ci gaba da addu'a. Mun ɗauki wannan nauyi insha Allah rabbi. Saboda haka ina ƙara tabbatar ma insha Allah rabbi akwai cin nasara insha Allah rabbi. Mu ɗan jami'a ta yi alama da mutunci. An za abu guda. Saboda haka an zan abu guda babu wani bambanci insha Allah rabbi. Saboda haka ina maka fata alheri, muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kai mu ranar nan ta jefa ƙuri'a. Insha Allah rabbi kai za mu zaɓa APC a nan dukkan ƙaramar hukuma tamu insha Allah. Ba bambanci insha Allah rabbi, local government 14, masarauta 19. In Allah ya so kai adda nasara insha Allah rabbi. Ba wani abu. Saboda ni Ubangiji shi ya yarda da haka. Saboda mi? Domin shi ka ba iko inda ya buƙata, inda ya so.
Insha Allah rabbi, inda an gani kashi ya gani ana sane wuri. Dama abin da kawo sai zan wanga ɓangare nan wanga ɓangare sun da duka an gani. To alhamdulillah, saboda haka insha Allah rabbi, insha Allah. Don haka ina da wani korafi ɗan kaɗan. Na farko, ina son makarantar ta 'yan mata mai daraja gwamna ya giwa mana ita. Ina son makarantar ta science secondary school. Waɗanga yan kwangin da suka fara aiki sun ɗan yi nisa kuma suka ina roƙon mai daraja gwamna kuma kamar da su su gaba da aiki, su ƙara da aiki. Sannan ina son wancan asibitin daji wanda mai gidanka Mahmud ya fara assasawa. To ina roƙon a gama mana ita cikin wannan lokaci. Sannan kuma ina roƙon wagga hanya tamu da bakin rawo abin da ya kai masallacin Juma'a ya kiwo gidan marigayi Maram Sokoto, in haka nan ya gani, ina roƙon mai daraja gwamna a yi mana ita ba da jimawa ba. Saboda haka sauran kuma sai mun tafi mun sha ruwa da lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na gode. Aka cira mai daraja gwamna. Sannan kuma akwai sarauta. Kuma akwai sarauta wanda na ba mai daraja gwamna Ibrahim Zaki na Shinkafi. Sannan
Bara zaki ko a naman cewa wallahi.
Amara ma ya sarauki Marufi yanzu ga Barayin Zaki Shinkafi da aka naɗa mai daraja gwamna ya ji mai martaba sarkin Shinkafi. Muna godiya, Allah saka da alheri. Mai martaba, mun gode.
Wannan tilan na mana.
To martaba, muna godiya. Jama'a, sai a zauna a yi Allah saka da alheri. Sai a ba mu limai ya sake rufe mana da addu'a.
Ga zakin maza.